Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma kamar yadda muka saba bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa shugaban ƙasa Buhari ya ce haɗin kai da tsaro da kwanciyar hankali zai sa a gaba ko da ya bar ofishin shugabancin ƙasa. Haka kuma Atiku ya ce ƙauracewa tikitin musulmi da musulmi ne sa bai zaɓi Tinubu a matsayin mataimaki a shekarar 2007 ba. Za kuma ku ji cewa 'yan ta'adda sun sace mutane 50 a jihar Niger. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, mallakar filaye da gurbin siyasa na daga cikin musabbabin hatsaniyar Hausawa da ƙabilar Berta a Sudan. A ɓangaren labarin wasanni, Arsenal ta kammala cinikin ɗauko Alexandra Zinchenko daga City. To kanin labaran namu kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki suna na Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce haɗin kai, tsaro da kwanciyar hankali a ƙasar nan zai sa gaba ko bayan ya bar ofishin shugabancin ƙasa. Buhari ya yi wannan furici ne yayin da yake jawabi ga masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu. Buhari, wanda ya nuna gamsuwarsa ta hanyar da APC ya ɗauko, ya gode wa wakilan bisa rawar da suka taka har ta kai ga tsayar da ɗan takara da mataimakinsa a zaɓen shugaban ƙasan da ke tafe na shekarar 2023. Game da tsokaci kan zaɓen ɗan takara da mataimakinsa musulmi kuwa, shugaban ƙasa Buhari ya bai ce uffan ba, la'akari da alkawarin da ya ɗauka na cewa zai ɓoye kalamansa har sai ranar da zai miƙa mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 a filin Eagle Square. Ya ce yana nan akan bakar shi, sannan yana kallon mambobin jam'iyyar a matsayin cancantattu akan matsayinsu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce ƙauracewa tikitin musulmi da musulmi ya sa ya ƙi yarda Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya masa mataimaki a zaɓen shekarar 2007. Atiku, wanda ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo mataimaki daga shekarar 1999 zuwa 2007, shi ne ya bayyana hakan yayin wata hira da aka yi da shi a tashar Arise TV ranar Juma'a. Tinubu daga jam'iyyar APC, wanda zai fafata da Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, ya zaɓi Kashim Shettima musulmi a matsayin abokin takara, kuma hakan ya janyo takaddama. A hirar da aka yi da shi a Arise, Atiku ya ce tikitin musulmi da musulmi wanda yanzu ake takaddama a kai ta sa bai zaɓi Tinubu matsayin mataimakinsa ba a baya. Atiku ya ce Najeriya ƙasa ce mai ƙabilai da addinai daban-daban, wanda cewar shi ya kamata akwai daidaito na addini a shugabancin ƙasar. A lokacin da yake ƙarin haske game da dangantakar shi da Tinubu, Atiku ya ce har yanzu abokin shi ne, amma kuma abota ba ta nufin ba za a iya samun bambanci na siyasa ba. Gwamnonin jihohin Arewacin Najeriya na jam'iyyar APC sun musanta raɗe-raɗin da ake yi cewa ba su ji daɗi ba da Bola Tinubu ya ɗauki Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa. Gwamnonin sun ce suna goyon bayan zaɓin da aka yi wa Kashim Shettima 100% saboda shi ma tsohon gwamna ne. A tattaunawarsu da BBC, gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya ya ce suna goyon bayan zaɓin kuma za su tsaya tsayin daka wajen ganin jam'iyyarsu ta kai ga gaci a zaɓen shekarar 2023. Gwamna Yahaya ya ce idan aka haɗa Tinubu da Kashim, duk sun yi gwamna kuma kana sun yi sanata, saboda haka ba wanda za ka taɓa a cikinsu wanda ba shi da ƙwarewar da zai taimaka don samun nasara da ci gaba. Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya ya ce wannan ba shine damuwarsa ba, inda ya ce abin da suke buƙata shine jam'iyyar APC ta kai ga nasara. Ya kara ji cewa batun rashin halartar taron su na kaddamar da Kashim ba wai yana nuna cewa wasu daga cikin su na ja bane, saboda ko da nasara aka yi a zaɓen ma ba kowa ne a cikin gwamnonin zai samu damar halartar bikin rantsarwar ba. Alhaji Muhammad Inuwa ya ce babu wata damuwa a ciki don ba a ji kuka daga bakin wani daga cikin su ba. A kwanakin baya ne dan takarar shugaban Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi tsohon gwamnan Borno Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa a takarar shugaban ƙasa.
'Yan ta'adda sun sace mutane 50 daga garin Kuci a ƙaramar hukumar Munya na jihar Neja. Jaridar Punch ta rawaito cewa shugaban ƙungiyar matasan Shiroro a jihar Neja, Sani Koki, wanda ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce an sace mutane misalin ƙarfe 2 na dare yayin da ake ruwan sama. Ya ce rahotannin da aka tabbatar sun nuna yadda 'yan ta'addan suka rinka bi gida-gida suna ɗaukar mutane lokacin ana ruwan sama bayan sun kutsa garin misalin ƙarfe 2 dare yayin da ake ruwa, yana mai ƙara da cewa nan take suka tafi da su maɓoyarsu. A lokacin da yake ƙayyade adadin mutanen da aka sace guda 50 ne, duk da cewa a yanzu ba a samu wani rahoton mutuwa ba. Koki ya kuma ce 'yan ta'addan da waɗanda suka sacen sun gaza tsallaka rafi saboda ruwan sama da ya yi yawa. An kama wani matashi mai suna Haruna Musa yana lalata da wata mata mai taɓin hankali a unguwar Gwari Kwamba da ke ƙaramar hukumar Suleja ta jihar Neja. Kafin 'yan sanda su yi an gaba da wanda ake zargin, wani hoton bidiyo da wani ganau mai suna John Daniel ya nuna Daily Trust ya nuna cewa ba a kai ga matakin turmi da taɓarya ba a ƙoƙarin yi wa matar fyaɗe. Sai dai bidiyon ya nuna yadda matashin mai kimanin shekaru 21 ke ƙoƙarin zaƙewa matar tana tsala ihu, lamarin da ya ankarar da jama'a har aka kai mata ɗauki. Matashin, wanda aka samu da ƙullin wasu abubuwa da ake kyautata zaton tabar wiwi ce, ya ɗora alhakin laifinsa akan shaye-shaye da kuma la'anta da mutanen ƙauyen su ke yi masa. Haka kuma ya ce tsaraicin matar da ya bayyana ne ya sanya sha'awarsa ta motsa har ya yi ƙoƙarin aikata fasadi da ita. Ya ce ba don jami'an tsaro ba da watakila ya yi lalata da ita, inda ya roƙi a yafe mishi don bai wuce shekara 21 a duniya ba. Wani mutum ya gurfana a gaban alkali a bisa zargin kisan wani ɗan acaɓa ta hanyar yi masa yankan rago. Baya ga zargin kisa, ana kuma tuhumar shi da yi wa wani mutum daban fashin babur ta hanyar amfani da wuƙa. An dai gurfanar da wanda ake zargin ne a babbar kotun majistare da ke Ebute Metta a jihar Legas. A cewar mai gabatar da ƙara ASP Julius Babatope, wanda ake zargin ya aikata laifin ne a unguwar Abowa da ke wajen garin Lagos a ranar 30 ga watan Yuni. Ya shaida wa kotun cewa mutumin ya zo wurin wani mai sana'a acaɓa mai suna Sani, ya kuma nemi ya kai shi wani wuri, inda suna cikin tafiya sai Yazidu ya zaro wuƙa ya yanke shi a wuya, sannan ya gudu da babur ɗin mamacin. Bugu da ƙari, wanda ake zargin ya soke wani Mr. Adeyemi da wuƙa, ya kuma ƙwace mishi babur ƙirar Bajaj da kuɗin sai kai naira 365,000. Wanda ake zargin ya amsa tuhumar da aka yi masa na fashin babur, amma kuma bai ce komai ba akan tuhumar kisan kai. Alƙalin kotun mai shari'a Mrs. M Ajayi ta bayar da umarnin tsare wanda ake zargin a gidan gyara hali na Ikoyi. To a ɓangaren labarin ƙetare, buƙata da al'ummar Hausawa a Sudan suke nema ta a ba su 'yancin mallaka wasu wurare a jihar Blue Nile ta yi sanadin ɓarkewar ƙazamar rikici. A makon jiya ne dai rikici ya ɓarke tsakanin ƙabilar Beta da ke bayyana kanta a matsayin 'yan asalin yankin da kuma Hausawa. Sama da mutum 100 aka kashe, sannan aka tilasta wa dubban Hausawa tserewa daga gidajensu, lamarin da ya janyo gagarumar zanga-zanga a wani ɓangare na Sudan kan musgunawa Hausawan. Akalla mutum takwas ne suka mutu bayan wannan zanga-zanga a baya da 'yan sanda suka yi ƙoƙarin dakatarwa. Har yanzu dai musabbabin tashin hankalin na da sarƙaƙiya. To sai dai ana danganta mafarin rikicin kan mallakar filaye haɗa da rikice-rikice na siyasa na son iko da jihar ta Blue Nile. A watan da ya gabata, sabon gwamnan jihar Blue Nile ya amince da buƙatar Hausawa na kafa masarautarsu a jihar, wanda ya baiwa Hausawan damar faɗa a jikan harkokin cikin gida. Hakan ya ɓata wa shugaban sarakunan jihar rai, wanda ya fito ne daga kabilar Berta, inda kuma ya ba da shawarar cewa kada a bawa Hausawa iko sosai, inda maimakon haka ya ce a naɗa shugabansu a matsayin babban malami. Wannan ya ja kiraye-kiraye daga kafafen sada zumunta na cewa a kwashe izinin zama ɗan ƙasa akan al'ummar Hausawa da kuma filayen su na noma. An kuma yi garkuwa da sabon sarkin na Hausawa, wanda hakan ya janyo tashin hankali na baya-bayan nan. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kammala cinikin ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ukraine Oleksandr Zinchenko daga Manchester City. Zinchenko, wanda ya buga wasanni da dama a ɓangaren hagu na bayan Man City, wasa 15 kawai ya buga a kakar wasan da ta gabata a yunkurin ƙungiyar na kare kamban Premier Ingila da ta ɗauka. Dan ƙwallon mai shekara 25 ya je Arsenal ne daga zagayen da City ke yi a Amurka don kammala komawar tasa bayan Arsenal ta amince da yarjejeniyar da ta kai fan miliyan 30. Ya zuwa yanzu dai shine dan wasa na biyu da yake koma Arsenal daga City a bazaran nan. Tuni Gabriel Jesus ya koma Emirates kan fan miliyan 45, inda har ma ya ci mata ƙwallo a wasan sada zumunta.
Da kuma labarin wasanni muka ga ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, amma kafin mu sallama da ku, kamar yadda muka saba, kada kuma ta za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen tashar Unity a kan kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Harun Umar, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fata za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.